Ka yi tunanin wannan yanayi: babban ɗakin taro na al'umma a birnin Beijing, hasken fitilu suna ƙyalli, ga jajayen katifu a shimfiɗe, sannan ga kyamarori suna ɗaukar kowanne irin motsi na shugaban ƙasar da ta fi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki da na soja a faɗin duniya, wato Donald Trump. Yana zaune suna fuskantar juna da shugaban ƙasar da ke ci gaba da karɓe ikon duniya a hankali cikin shiru, wato Xi Jinping. A daidai wannan lokaci, a cikin wannan yanayi na musayar murmushin diflomasiyya, shugaban na China ya ajiye batun al'adar biki a gefe, ya zuba wa takwaran nashi na Amurka ido, sannan ya jefa masa wani babban al'amari wanda ba bom ɗin nukiliya ba ne, amma wasu manya-manyan kalmomi ne guda biyu waɗanda suka sa injinan binciken intanet a faɗin duniya ruruwa a cikin 'yan mintunan da suka biyo baya. Tambayar da ya masa ita ce, shin za mu iya tsallake tarkon Thucydides? Wataƙila ku yi tambayar menene tarkon Thucydides da ya harzuka har ma da gigita fagen siyasa a Washington. Masu sauraro, wannan tarkon ba wai wata ka'ida ba ce ta tattalin arziki. A'a, wani tashin hankali ne wanda ba makawa, wanda masanin nan na ƙasar Amurka, Graham Allison na Jami'ar Harvard ya fito da shi, wanda ya samo asali daga yaƙe-yaƙen tsohuwar daular Girka. Wannan tunani yana da sauƙi, amma yana da matuƙar ban tsoro. Tunanin shine duk lokacin da sabuwar ƙasa ta fara tasowa, ta fara zama barazana ga matsayin ƙasar da take riƙe da kambin iko, tsoro da kokwanto za su tilasta wa ɓangarori biyu tsunduma cikin yaƙin da babu makawa. Masu sauraro, tarihi baya ƙarya. Tun daga shekara ta 1516, duniya ta yi gamo da irin wannan yanayi har sau 16, inda wata ƙasa ke tasowa domin ƙalubalantar wanda ake gani shine ƙololuwa. Sai dai babbar tambaya shine, shin kun san har sau nawa wannan lamari ya ƙare da yaƙi mai ruguza komai? Masu sauraro, ana magana sau 12 ne. Yaƙe-yaƙe guda 12 ne suka sauya fasalin duniya, sannan suka binne dauloli da dama. Kuma a yau muna tsaye a bakin gaɓar lamari na 17. Amma a wannan karon makaman ba takubba ba ne ko masussuka. Muna magana ne akan makaman nukiliya da makaman cyber weapons da kuma tsarin tattalin arziki da zai iya durƙusar da biliyoyin mutane. Sannan kuma ainihin makahon gurbin, wato abin da zai iya zama silar rura wutar yaƙi tsakaninsu, yana da suna guda ɗaya ne kacal, wato Taiwan. Wannan tsibiri shine zai iya zama babbar silar da za ta haifar da mummunan yaƙi tsakanin Amurka da kuma ƙasar China. Amma ku ɗan dakata kaɗan, akwai wata tambaya mai muhimmanci. Shin me zai hana Amurka kawai ta yanke alaƙarta da ƙasar China? A nan ne muka zo ga gaskiyar abin da 'yan siyasar ƙasashe biyun ba za su taɓa faɗansa a cikin zafafan jawabansu ba. Amma bari mu yi magana akan yaren alƙaluma, wato yaren gaskiyar da sam bai san tausayi ba. Shin kun san cewa adadin cinikin da ke tsakanin ƙasashe guda biyun ya zarta dala biliyan 415 a iya shekarar da ta gabata? Masu sauraro, muna magana ne fa akan fiye da dala biliyan 1 da miliyan 100 ake hada-hadar su tsakanin ƙasashe biyun a kowace rana. Amurka, wato babbar ƙasar nan, ita ce ke shigo da kashi 70 cikin 100 na muhimman karafa masu daraja, wato rare earth metal, daga ƙasar China. Bugu da ƙari, China da Hong Kong suna riƙe da kusan dala tiriliyan 1 na takardun lamunin gwamnatin Amurka, wato Treasury bond, da kuma kadarori a kasuwar hannayen jari ta Amurka da suka kai kusan dala biliyan 369. Saboda haka China da Amurka ba su kama da maƙiyan juna ba, sun fi kama da tagwayen da aka haife su haɗe da juna, wanda idan ɗaya ya soka wa ɗaya wuƙa, to shi ma zai mutu sakamakon zubar da jini. Sai dai tambaya shine, idan har fito na fito zai zama tamkar kashe kai ne, ta yaya waɗannan gagarbadau ɗin za su yaƙi juna? Amsar ita ce ta hanyar yin amfani da jigajigai, wato proxy war a Gabas Tsakiya. China bata tsoma baki a cikin rikicin Iran da mashigin ruwan Hormuz a matsayin mai shiga tsakanin nagari da ke neman wanzuwar zaman lafiyar duniya ba. Sai dai China ta buga wani wasan siyasar duniya ne, wato geopolitics, da ƙwarewa mai ban tsoro. Beijing tana kallon rikicin Iran a matsayin filin gwajin ƙarfinta na ganin yadda za ta iya gogayya da Amurka a tsakiyar inda take da ƙarfin faɗa a ji. China ta juya akalar wannan wasan cikin taka-tsantsan matuƙa da gaske. Ba ta son gwamnatin Iran ta rushe, Saboda rushewarta yana nufin gagarumin faɗaɗa ikon Amurka har zuwa tsakiyar Asiya, wato Central Asia, wanda hakan zai ba ta damar zuwa har bayan gidan ƙasar China. A lokaci guda kuma, yaƙi mai tsawon gaske da ake a mashigin ruwan Hormuz zai shaƙe China, saboda wani babban kaso na makamashin da wannan babbar dodon, wato China, ke amfani da shi yana wucewa ne ta wannan mashigin ruwan na Hormuz. Don haka ya zama Beijing tana cin gajiyar wahalar da Amurka ke sha wajen nutsewa a cikin wannan laka ta rikicin Iran. Wannan yanayi shine ke ɗauke hankalin Washington daga asalin ainihin fagen daga, wato Taiwan da kuma kudancin China. Amma ita ma Tehran ba wai wata 'yar amshin shata bace da ke shiru da baki. Iran tana da ƙarfin da zai sa ita kanta ƙasar China sai ta yi tunani sau biyu. Domin ɗanyen man fetur ɗin Iran mai arha shine babban abincin tattalin arzikin China. Amma a ɗaya ɓangaren kuma, Beijing tana riƙe da mulkin rayuwa da kuma mutuwar tattalin arzikin Iran. Tun daga siyan man fetur ɗin zuwa tsarin aika kuɗaɗe har zuwa haƙƙin ƙin amincewa, wato veto, a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma sai dai abin da ya fi komai haɗari a cikin wannan dambarwa shine fasaha da tallafin bayanan sirri. Tabbas masu sauraro, rahotanni suna nuna cewa akwai wani tallafin bayanan sirri daga China ta hanyar tauraron ɗan adam na leƙen asiri da binciken sararin samaniya, waɗanda suka taimaka matuka da gaske a hare-haren da Iran ta riƙa kaiwa sansanonin sojojin Amurka. Wanda wannan ya zama wani yaƙin inuwa na haƙiƙa da ke faruwa a halin yanzu. Sai dai tambaya shine, shin Iran za ta amince ta mika sinadarin uranium ga ƙasar China a matsayin jingina, wanda shine asalin dalilin rikicin? Masana sun jaddada cewa wannan abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Rundunar dakarun juyin juya hali na musulunci ta Iran suna kallon wannan uranium ɗin a matsayin wata babbar garkuwa mai tsarki da take daidai da ƙasar Iran ɗin kanta, wanda watsi da shi yana nufin durƙushewa ne ga ƙasar. Sannan kuma akwai wasu gagarumin masu tsauraran ra'ayi a cikin Iran da ke ganin cewa ci gaba da kai ruwa rana da kuma rayuwa a bakin ƙofar hallaka ya fi sauƙi nesa ba kusa ba a kan su miƙa wuya, wanda hakan zai iya jawo durƙushewar cikin gida da zai biyo baya. Saboda haka masu sauraro, a yanzu muna tsaye ne akan wata mahaɗar hanyoyi ta tarihi. Mintuna suna tafiya kuma kowanne ɗan wasa ya dasa ɗan yatsansa akan kunamar bindiga. Kuma a yanzu masu sauraro, muna fuskantar wasu yanayi guda uku. Hasashe na farko yana nuni ga wata babbar yarjejeniya, wato fahimtar da juna a sirrance tsakanin Washington da Beijing, inda China za ta matsa wa Iran lamba domin ta samu rangwame daga Amurka kan batun Taiwan da kuma yaƙin harajin kasuwanci. Amma rashin amincewa da Donald Trump zai iya sa wannan ya zama mai matuƙar wahala, sakamakon yadda Trump ke jujjuya maganganunsa da kuma karya alkawari a duk lokacin da ya so. Hasashe na biyu kuma, wanda shine ya fi kusa da faruwa, shine kashe gobarar da ta tashi na ɗan ƙanƙanin lokaci ta hanyar samar da kwanciyar hankali na wucin gadi da buɗe mashigin ruwan Hormuz, yayin da asalin rigingimu za su ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ƙasa kamar wutar ƙarƙashin toka ba tare da an magance su ba, wanda hakan zai zama tamkar wata allurar kashe zafi ce kawai aka yi wa duniya. Hasashe na uku kuma shine mafi haɗari, wanda zai iya kasancewa gazawar China da dakatar da barazanar Iran, wanda hakan kuma zai iya jawo wani mataki daga Amurka na rura wutar rikicin. Sannan a gefe guda, kar ku manta da rawar da Isra'ila ke takawa wajen yin matsin lamba mai ƙarfi don ganin an gurgunta ƙarfin sojin Iran. Wanda a nan muka koma ga tambayar da shugaban ƙasar China ya wa Trump: shin za mu iya kauce wa tarkon Thucydides? Wanda a yanzu masu sauraro, gaskiyar da babu wanda ya isa ya faɗe ta ita ce, tarihi sam baya tausayawa masu rauni, sannan kuma baya yafe wa wawaye. A yanzu rayuwa a cikin wata duniya da muradu da bukatu ke jagorantar ta, wanda kuma ake gudanar da ita daga wasu ɗakunan gudanarwa na sirri. Sannan abin da muke gani a fuskar talabijin ba komai ba ne illa wani wasan kwaikwayo da ake rubuta rubutunsa da jinin al'ummomi da kuma dukiyoyinsu. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.